Zaid bin Thabit a cikin hadith Annabi sallallahu alaihi wasallam, afradukum Zaid, yake ga sahabbai Zaid ya fi ku. Ya fi ku ilimin fara'id. Zaid bin Thabit sahabi ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wurin shi a fiqihu Umar da Uthman hujja ne. In ya rasa hadisi ingantacce daga Annabi, Umar hujja ne, Uthman bin Affan hujja ne. Khalifa Muawiya bin Abi Sufyan bai da ilimi, ya rubuta ma wanda yake zato yana da ilimi. Haka shugaba yake, bai jin kunya. Shugaba bai wanda ya ce ya san komai sai na shir'ana a hadikun sabilar rashad, wai shi Qur'ana ne zai koyar da mutane. Shugaban da ya ce ya san komai fir'auna ne. Shi yasa Allah ya ce wa amruhum shura wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal. Shugaba dole sai na kiran masana, ya san wane ya san kaza, to kira shi ko rubuta mishi rubutawa, domin ba shugaban da ya san komai. To matsalar mu da shugabanci kenan, shugabanninmu shi ya san komai. Za ka samu malamai za su je wurin gwamna, shi gwamnan ke musu wa'azi. Ya mana sai ce to in ku zo wa'azi kar ku ce kaza, ku ce kaza. Suna eh gaskiya ne. Kai majalis mai kuɗi ma, in ka samu mai kuɗi da malamai zaune, to mai kuɗin ne zai yinka magana, suna gaskata shi, wa yusaddiqunahu, eh gaskiya ne, Allah alhaji gaskiya, alhaji gaskiya. Shugaban bai sani ba ya tambaya, ya rubuta, ya kira masanan wannan fannin. To nan ne ake samun mafita. Matsalar da muke da ƙasar nan, nan ne ba iya shugabanci ba, ba iya mulki na Muawiya bin Abi Sufyan ba, ba iya mulkin shi ba. Ba dalilin da Najeriya, ɗan Najeriya zai talauce, babu wannan dalili, babu shi. Ko ya kwana da yunwa, babu shi dalilin. Domin arzikin da Allah ya sa cikin ƙasar nan bai kamata ba. To me yasa yake kwana da yunwa? Muyagun shugabanni sun san komai, sun san abin da kowa yake so, kuma abin da suke so shi za a yi, wanda yake ba haka ba za a yi ba. Shi ne fa kawai. In ba haka ba, yau da mun samu shugaban da ya fahimci abin da ake kamata a yi, ya shawarci wa'inda su kamata a shawarce su, ba za a yi wata ɗaya ba duka musibobin nan za ku ga sun ƙara sun tsaya. Wata ɗaya fa. Domin kowace mushkila li kulli da'in me dawa'un, ba wata matsala. Kuma ba abin da suke cikin wasu khara lakum ma fi samawati ma fil ardi jami'an minhu, babu wani abu cikin sammai da ya bawai dan adam, babu shi. Ba abin da ya bawai dan adam, domin Allah ya sakhara ma dan adam sammai da ƙasa. Ƙasa mai arziki, iyakan arziki ana yunwa, ba kwanciyar hankali, babu wannan dalili. To Allah ya kawo mana shugabanni na gari.